1444 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 26 ga watan uku 2022 miladiyya. A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arikime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya mun kwana ƙarshen wannan sura mai albarka, kun ce ayoyinta na ƙarshe, Suratul Furqan. Mun kwana ƙarshen aya ta 63, amma dai za mu dawo baya da aya ɗaya kamar yadda muka ce, sai mu tashi farkon aya ta 63 ɗin, wa ibadur rahmani. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ibadur rahmani, wato bayin Allah, ibadur rahmani, bayin Allah da suka cancanta a danganta su zuwa ga Allah ar-Rahman. Wasu malamai sun ce tun daga ibadur rahmani nan to mubtada ne. Ibadu an yi masa rufa kasancewarsa mubtada. Mubtada ko an sani akan yi masa raf'a da. Sanan rahmani kuma an yi masa kisra li'annahu majrurun bil idafa. Duk abin da zai zo bayansa kuma duka sifofi ne, duk ayoyin da za a kawo ɗin sifofi ne. Khabar ɗin sai an je ƙarshen sura ake samu, shine faɗin Allah ula'ika yujzauna al-ghurfata, sai an je can a samu khabar ɗin. Wannan kuma yana daga cikin wato gwanintan harshe da Allah ya nuna a cikin Alƙur'ani, ta yadda za a faɗi mubtada sai an yi kusan aya 10 a gaba sannan a faɗi khabar ɗin. Wannan Allah yana nuna maka duk wani nahawi ko lugawi, to in ya zo Qur'ani ya zo ƙarshen sa kenan. Dan haka ibadur rahmani, bayan Allah na ƙwarai, su ne allazina yamshuna 'alal ardi haunan, waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan, cikin natsuwa, bisakinatin, da natsuwa, wa tawadu'in, da kuma kankan da kai. Luqman alaihi salam yana gaya wa ɗansa, ya ce, ya kai ɗana, idan za ka yi tafiya, waqsid fi mashyatika waqdur min sautika. Wato ka takaita gurin tafiyarka, waqsid fi mashyatika, ka takaita tsaka tsakiyar gurin yin tafiyar ka. Arga ta mala gurin tafiya, ka yi tafiya tsaka tsakiya. Sannan waqdur min sautika, kar ka riƙa yin tafiya ana jin wato ƙarar kafar ka sha sha, kana tafiya kana share kan hanya. Ba a son irin wannan. A gefe guda kuma baya son kuma shi Allah kana tafiya da takama, kana jiji da kai, kai ma kai ne. Domin inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mutum mai girman kai, mai daga karan hanci, ta yadda yana tafiya shi kuma kamar ba zai taka kasan ba. Allah baya son irin wannan. Allah yana son a yi tsaka-tsaki ne, ba a yi tafiya irin ta 'yan gari ba, ba kuma a yi tafiya irin ta mutanen ƙauye ba, duka Allah baya so. Shi mai girman kai, Allah ya ce a gaya masa innaka lan takhriqal arda Walan tablughal jibala tula. Kai wanda kake tafiya kana bub bub ɗin nan, lan takhriqa al-ardh, ba kai sai dai saboda ƙarfin bugun da kake, ƙarfin taku, ka huda ƙasa ba. Ko ka taba gani a ce ga wani saboda yadda yake taku da ƙarfi har ya kafarsa ta huda ƙasa? Ka taba gani? Shi ko mai girman kai yana haka, to duk ɗagonka a sama, walan tablughal jibala tula, ba za ka kai dutse tsayi ba. To ka bi a hankali kawai. An ce wani mutum yana tafiya, shi mai kuɗi, al'adar mai kuɗi ba duka ba, amma wasu masu kuɗin suna buƙatar in suna tafiya alaburu alaburu kamar in al'adu ne, in a yankin Yamma da kuma yin labai ranka ya daɗe, Alhaji, barka da fitowa Alhaji. To wani mai kuɗi yana wannan takama, yana abin nan, sai wuce ta gurin wani talaka, sai ga talakan bai kula shi ba. Ya dawo yadda wannan takama, ya ga talakan bai kula shi ba, sai ci kai, sai ke ce wa talakan, kai baka san ni ba ne? Da yana tsammanin ko ba ko ne bai gane shi ba ne. Talaka ya ce, na gane kamar ba kai ba ne wanda aka halicci babanka daga ƙasa, wato Adamu kenan, kai kuma aka yi ka daga mani, kuma yanzu cikinka akwai kashi, idan ka mutu kuma za ka rawa gawa, abin da kake tawari ka riɓe, ko ba kai ba ne? Sai ya sa kansa ƙasa ya ce wallahi ni ne kawai zai tafi. To Allah baya son girman kai, sannan kuma Allah yana son wayewa, kuma kada ka nuna gidadanci har yanzu. Don haka bayan Allah na ƙwarai su ne allazina yamshuna alal ardi hauna, wa'anda suke tafiya a ban ƙasa cikin natsuwa. To duk da cewa Allah ya ce yamshuna, almashi kuma ita ce tafiya da ƙafa. To ina labarin masu hawa abin hawa, tunda ba yarkabuna da aka ce ba, masu tafiya da ƙafa. To masu tafiya da abin hawa kamar keke da mashin da mota, su ma sun shigo ciki. Dole sai sun yi tafiya haunan cikin natsuwa, babu gudu sosai. To tambaya malama, mun yi maganar yamshuna alal ardi, ina labarin mai jirgin ruwa? Dan shi ba alal ardi yake ba, shi alal ma'i yake. Ina labarin mai jirgin sama? Dan shi alal hawa'i ma yake. To su ko sun shigo cikin wannan aya. An fahimta? To mai tafiya a sama da jirgin ruwa su ba sa cikin wannan aya. Don dama abin da ake a jirgin ruwa, an kai takaman ma a za ka nuna takaman a ruwan za ka nuna ko a kifayen ruwa? So ka yi abin da za ka yi a sama, kuma ka yi takaman ma mana jirgin za ka yi rikito. An gane? Amma ana tafiya, mu da muke magana, ana magana akan mu da muke tafiya a cikin mutane da jama'a, ya zama kana tafiya cikin nutsuwa, don za ka cutar da mutane da yawa. Wani yana tafiya da mota, ga mutane suna zaune a gefe, kuma da damina ne, ko kuma ba da damina ba ma, akwai irin waɗanda sun fidda kwata daga cikin gidansu ta shigo kan layi, sai ya tafi da gudu ka sai ya bata wayancan. Kar ka manta fa wannan kwatar inda ya tafi haulan da nutsuwa, ko ya shiga cikin wallahi ba za ta bata mutane ba. To Allah yana son bayan Allah masu tafiya da nutsuwa. Sannan yan gurin ma babu kwata, yawancin hanyoyin mun nan ba kwanta ba ne, ƙasa ce kawai, hanya haka layi ba kwanta. In ya taho da gudu, in kuna cin abinci a ƙofa irin maciya ɗin nan, to ya kule muku abincin da kura. Sannan ga haɗarin babu mamaki a samu yara irin unguwannin mun nan masu da ake cewa da China. Babu mamaki ya tadda wani yaro kuma ya masa fatan bera, birki ba zai tafi ba. To kaga akwai hikima da Allah madaukake shi bayan Allah na ƙwarai su ne masu tafiya cikin nutsuwa. Sannan wa idza khatabahumul jahilun, lokacin da jahilai suka musu mummunan magana, bi ma yakrahunahu, abin da ba sa so, qalu salaman, sai su faɗi magana ta aminci, ai qaulan yaslamu da fihi, magana da za su kuɓuta cikin tambilar ithmi daga laifi. In jahilai yi musu wata magana, to ba za su mayar masa da kausar magana kamar da yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya waye gari wata rana yana azumi, to ko da wani ya zage shi, to kuma kada ya mai da zagi. Fada ya kul inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'imun. Ya ce masa ni azumi nake, ni azumi nake, ni azumi nake. To in har kai haka, ya kunu wa baluhu alaihi, bala'in zai koma kansa. Amma in ya zage ka sai karama, to ya zage ka, ka zage shi kenan. Kowannen ku ya fita daga cikin wannan aya ta ibadar Rahman. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wata rana wani yana ta dura masa ashar a gaban manzon Allah. Annabi na nan ake ta zagin sa, bai rama ba. Annabi bai hana wancan bai zagin ba. To can sai ransa ya baci, sai ya fara mai da martani shi ma, kai ma kaza ɗin ubanka, kai ma kaza ɗinka. Sai manzon Allah ya tashi bar gurin take. Abubakar ya ce, ya Rasulullah, mutum nan ya ta zagi na tun ɗazu, shi baka tashi ka bar gurin saboda yana zagi na ba, ni dan na fara mai da martani kuma kai ka bar gurin. Annabi ya ce, ai lokacin da yake zagin ka, Allah ya turo mala'iku suna rama maka. To yanzu kuma da ka fara mayarwa da kanka, kai ma wato ka iya mai da martani ba? To duk mala'ikun Allah sai suka tafi, shine ni ma sai in tashi da mutum da ba mala'ika a gurin, ni ma kana bar gurin. Kaga ashe wai in mutum yana zagin ka din ba, in kai shiru, Allah ya turo masu mayar maka martani a madadin ka. Dan haka ba abin da ya fi kyau kamar kar ka yadda ka zagi mutum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sibabul muslimi fusuqun. Ka zagi musulmi kawai fasikanci, to ka kame baki ka dan uwa. Dan haka ko da wani yana zagin ka, kai kanka bai shi. Annabi ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Yana daga manyan manyan zunubai mutum ya tsire wa iyayensa, mutum ya tsire wa babansa da mamansa. Sahabbai suka ce iko Allah, wai kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, to ta yaya kuma mutum har zai tsine wa iyayensa da kansa? Annabi ce a ba kwa gani ne, ya subbu abar rajuli, wannan zai zagi baban wannan, fa yasubba abahu, shi ma wancan sai ya zagi baban wannan din, wa yasubba ummuhu, wannan ya zagi mahaifiyar wancan, wanda shi ma sai ya rama. Ai wannan shi ne tsinuwa. Mana duk wanda ya zagi baban wani, to daidai yake da ya tsine wa ubansa, shi ne zagin ya tsine wa ubansa da kansa. To shi wancan wanda aka zaga, idan ya yi shiru, shi kenan shi nasa baban ya tsira. Amma daga ya rama, shi ma ya tsine wa nasa uban. Wannan kuma kaga al'ada ce tsakanin samari. Kai wani dan sai tafka wa ubansa ko uwarsa a shan, shi ma ta sai ya rama. Wannan yanzu ba komai ba ne ba a gurin samari. Wannan kuskure ne, ya kamata a daina. Su bayan Allah na ƙwarai, wa iza khatabahumul jahiluna, Allah shi qalu salama, sai su faɗi magana wanda za su kuɓuta daga cikin ta, ba za a kama su da laifi. Kaga wannan sifofi guda biyu kenan na masu imani. Dama jiya mun faɗa mun ce kowa ya duba ya gani ya dace, in bai dace ba sai ya gyara, in ya dace sai ya gode wa Allah, ba dabararsa ba shi. Sifa ta farko, tafiya cikin nutsuwa. Sifa ta biyu ita ce ko da an gaya maka maganar da za ku yi fada, kai ka jure. Abu Huraira ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, inna li qaraba, ina da ƴan uwa makusanta, asiluhum wa yaqta'uni, ni zan je na ziyarce su, in je gidan wannan, in je gidan wannan, in je gidan wannan, amma wa yaqta'uni, su ba mai kawo min ziyara, abin yana bata min. Wa uhsinu ilaihim, sai in kyautata musu, in kyautata ma wannan da kyautata ma wancan, amma wa yusi'una ilayya, su sai su munanta mu. Idan sun yi wani kuskure, sun mun wani kuskure, wa ahalin wa anhum, sai na jure da ya haƙurin kuskuren da suka yi min. Amma su kuma daga na yi kuskure ɗaya, wa yajhaluna alayya, sai su tasa masa kalmar kawai. Wannan abin ya dame ni. Sai manzon Allah ya ce la'in kunta kama kulta, lalle in dai kamar yadda ka faɗa ɗin nan haka kake, ai kayi nasara. In dai yadda ka faɗa ɗin nan haka kake, to wallahi fa ka annama tusifuhumul malla, yadda ka san kana ɗiban rukuni ne na wuta kana cusa musu a bakin.
Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim. Allah zai ci gaba da kawo maka mai taimakon ka sama da su. Kullum za ka kuma su ne a ƙasa, kai ne a sama, amma da sharadi, ma dumta ala zalika, matuƙar ka da wama akan haka din. Kar kana zuwa ziyara baya zuwa ka ce, haba, me yake bani? Kaga haka ne aka kama, me yake ban shi bai, sai ka yanke. Kana masa haƙuri baya maka haƙuri, ka ce, haba wani shi kai ma ƙyale, ina fi shi mugunta, ina abin da muke faɗa. A'a, to ko baya maka dama kai za ka ga in dare yayi kwiɓin su nan sai ya nesanci gurin shimfiɗa, ma'ana sai su bar shimfiɗin su su koma gefe. Yad'una rabbahum, su je su kama hoton Allah da daren, ba wanda ya sani, ana ta bacci, su ku sun koma fadar Allah. Khawfan, saboda tsoron azabar Allah, wa dama'an, da kuma sa kwaɗayin samun rahamar Allah. Bayan haka in gari ya waye kuma sun kwana suna sallah ba, wa min ma razaqnahum yunfiqun, sai kaga sun ɗebo kuɗin da muka arzuta su, hatsi da muka arzuta su, gero, suna bayarwa don mutane su samu na shan ruwa. To irin waɗannan mutane Allah ce, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Irin tanajin da muka musu a aljanna, ba wani rai da ya san wannan abu a duniya, mu kadai muka san abin da muka aje musu. To wannan ita ce sifa ta uku ta masu imani na gaske, wanda suka kai a ce musu bayan Allah. Da dare zai kwana yana yi wa Allah ibada, yana bauta. An gane ku? Sifa ta huɗu, wallazina yaquluna, waɗanda kullum in suna addu'a za ga yaquluna, suna cewa, rabbana srif anna azaba jahannam. Ya Allah, ka kautar da azabar jahannama daga gare mu. Allah, kar ka bari mu haɗu da azabar jahannama. Isrif anna azaba jahannama. Allah, ka kawar mana da azabar jahannama. Allah, kada ka hada mu da ita. Domin inda azabaha kana gharaman, lalle azabar jahannama to mai lazimta ce ga wanda Allah ya hukunta masa. In har aka tura ka jahannama, to shikenan an gamu. Kana laziman, wato za ta lazimci duk wanda aka saka shi. Wannan ita ce sifa ta huɗu ta masu imani. Kullum ka daga hannunka, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, sai ka ce wa qina azaban nar. Allah, ka kiyaye mu daga azabar wuta.
ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى عثاما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inda halalle azabar jahannama, ko ita jahannaman da kanta, sa'at mustaqarran, ta yi muni tir da ita a matsayin mustaqarran, wato gurin tabbata, gurin zama. In aka ce duk faɗin aljannan nan, malam, da Allah ya ce arduha ka ardis samawati wal ard, faɗin aljanna ba tsayin ba fa, iya faɗin, ka san yanzu tsayi ya fi faɗi ko? To iya faɗin Allah ce ta kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai aljanna. Kuma talaka wanda bai samu guri ba a aljanna zai yi maleji. Maleji ba, kamar yadda misali ka za ka ɗan tare a wannan ƙaramin gida a aljanna, wanda bai shigo da wuri ba za ce to kai haƙuri, gurin ya ɗan ya matsa wallahi saboda yanayi, ka ɗan riƙe nan da ga boys quarter. Ko boys quarter aka baka na aljanna, annabi ce ya kai duniyar nan sau huɗu. Za a baka wannan laifin malam su kuma a hada ma da haƙuri, sai abin sai haƙuri. To amma duk faɗin aljannan nan aka ce kai baka samu guri ba sai jahannama ka.
Innaha sa'ar mustaqarra, ta yi muni a ce ita ce matabbatar mutum, wa muqama, kuma gurin zaman mutum. To tir da wannan makoma, kuma tir da wannan gurin zama. Ai mawdi'u istiqrarin wa iqama, gurin tabbata da zama. Wannan kenan. Sifa ta biyar, Allah ya ce wallazina idza anfaqu. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda in za su ciyar da abinci ala iyalihim, ga iyalinsu. Kun san musulunci bai bar komai ba. In za su ciyar da abinci ala iyalihim, ga iyalinsu, to lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa yin israfi, ba sa barna wurin ciyar da abinci. Saboda yana da wadata, shi sai ya zama kawai abincin gidansa kawai sai yadda aka ɗiba kawai, sai a yi abinci kullum sai an zubar. A to ya fi ƙarfin abincin. To wannan ba bawan Allah ba ne da ƙwarai. Kar ka yi abincin da ya wuce kima, ka yi daidai wa daida. Bayan Allah na ƙwarai iza an fuku, in za su ba da abinci, lam yusrifu, ba sa yin barna su bayar fiye da kima. Sannan walam yaqturu, ba sa kuma wato kuntatawa su yi ruwa. Bi fadhi awwalihi wa dhammihi, a ce walam yaqturu ko walam yuqtiru. Ana ce walam yaqturu ko walam yuqtiru. In kai dhamma sai ka ce yuqti, walam yuqtiru. In kai fada ka ce walam yaqturu. Ba sa yin wato rowa su kuntata ma iyalin nasu kuma. Ayyubi ko ba sa kuntatawa. Wa kana infaqu, ciyarwansu ya zam baina zalika, tsakanin al-israf wal iqtar, tsakanin barna da kuntatawa. Qawama sukan yi wasdan tsaka-tsaki, haka suke yi. Akwai mutumin da shi abincin gidansa babu lissafi kawai yake bayarwa saboda akwai. Akwai wanda kuma akwai ɗin amma ba zai bayar ba, zai noke shi kuma saboda ƙanƙamo, yana tsoron talauci kada su ƙare. Abu Sufyan, mahaifin Muawiya, Imamu Muslim rahimahullah ya yi riwaya cewa Hindu bintu Utuba, mahaifiyar Muawiya ibn Abi Sufyan, ta zo ta samo manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Kaga Abu Sufyan mijina kenan, mutum ne mai koro, ba mai rowa ba, mai koro. Koro shine mutumin da yana da shi amma ba zai baka wanda ya ishe ka ba, shine koro. Shi yasa Allah ya yabi wanda ba sa koro, ya ce wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Da haka mutum ne shahih, yana da koro. La yuqdina min an-nafaqati ma yakfina. Idan ya tashi ba mu abinci, ba zai ba mu wanda ya ishe mu ba. Alhali kuma in baki yayi a waje, ba a cikin gidansa ba kenan, yana iya sawa a yanka raƙumi 100 a rana ɗaya, amma kuma gidansa ba sa ƙoshi da tuwo. Kaga wannan ai banzan gudun harbabbe ko? Ko ba gane ba? Gara gidan su ƙoshi a ce bakin ba sa ƙoshi, amma shi gidan ba za su ƙoshi ba, in ji Hindu bintu Utba. To sai aka yi katari, ta san inda yake aje kiɗin su to ɗin. Idan ya fita ya aje ki, ta ce illa ma akhastu min mali. Bayan ya tafi ne nake ɗaukar ɗan kiɗin da zagaya sai na ƙaro bi ghairi iznihi, ba shi ke ban izini ba. Fa hal alayya fi zalika min junahin? Shin akwai laifi a kaina akan wannan ɗebowa da nake da bai sanin ba? Sai manzon Allah ce khuzi min malihi bil ma'ruf. Ki ci gaba da zuwa kina buɗe su tan kina ɗebowa ma ya kafi ki anti wa baniki, abinda zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, amma kuma kada ki israfi, kar ki wuce gona da iri. Ka san wata kuma za ta ce to yawwa, na samu hanya, madadin kwano 2 ne zai isa ba, sai ta ɗebo kwano 5, kwano 3 na sai ta ce zan kafa da adashi gidan Ladidi da gidan Jimmai da gidan mai. Kaga wannan ta sa Hannu uku na dashe, hannu uku da jahannama kenan. Amma in dai za ta je ta ɗebo iya gwargwadon abin da zai ishe su ne, to ko bai sani ba, Allah ba zai kama ta da laifi ba. Kuma da dama abincin da suwaye ba nasu ba, kuma ba dan a ce ba ne aka kawo. Don haka ko yau ke ma in mijinki baya ba ku wanda zai ishe ku, kuma kin san inda yake aje kiɗin turakarsa, dama buhunan suna turakarsa, to ki riƙa shiga turakar kina ɗebowa, amma ki ji tsoron Allah, ki ɗebo iya wanda zai ishe ku. Ko kuma mazan kuma a karan kanku ku ji tsoron Allah ɗin tun da wuri, ku ba su wanda zai ishe su, ba sai kun koya musu hanyar ɗiba ba tare da izinin ku ba. Kuma abin da ya kamata kowane namiji ya yi shine ya san abin da yake isan gidansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce abincin da ya fi kowanne albarka shine wanda ake aunawa an san adadin shi. Ya kamata a ce kai ka san kwano ɗaya da yake isan gidanka. Ya kamata a ce ka san kwano uku ne saboda gidanka babba ne. To duk ran da aka samu wata matsala ka kai kwano 2.5, ka san akwai matsala a gidanka kenan. Ran da duk aka kawo kwano huɗu aka ce an tuka duka, ka san akwai matsala, sai dai in baƙi aka samu ƙari a gidanka. Ko ba a gane ba? Hikimar wato ka san lissafin abincin gidanka. Yanzu idan za ka tafi aikin haji, aƙalla ai sai ka ɗan yi kamar kwanaki 10 ko 15 ko 20 ko ma fiye da haka. Wani lokaci sukan yi kamar kwana 40 ma idan aka ɗan samu wata 'yar matsala, musamman ɓangaren jirgi. To kai kuma dama ka san abincin da gidanka ake ci kullum kwano 1.5. Kaga idan za ka yi kwana 10 a can, suna buƙatar kwano 15. Haka ne magana? To in za ka tafi sai ka bar musu abinci na kwana 20. Ka bar musu extra fiye da abin da suke buƙata. Kwana 10 ne, sai ka bar musu na kwana 20. Dalili shine baka sani ba ko a bana za mu samu matsala, ba za mu taso kan lokaci ba. Ka sani in za ka yi kwana 10, sai ka bar musu abincin kwana 10 daidai. To ko matsalar rana ɗaya aka samu, sun shiga matsala su. Haka ne? Amma in ka lissafa dama ka sani, sai ka bar musu abinci extra. Akwai 'yan boko kuma wanda shi abincin gidansa wato daga an ci na lokacin iya cin yanzu ne, ko irin ɗan yara su samu na an ji wannan ba a samu. Ai yaro zai ci abinci shi ya ce ma a da damun ba, to ya cinye da shi, sai ya jira lokacin cin abincin gaba. Wannan koro ne. Gidanka yaro in dai baya iya cin abinci ya zo ya ce amma a ƙara mun, ai malam gidanka da matsala. Yaro ya san wannan ƙa'idar taka. Malam ya ba mu labari, ya ce akwai ɗan bokon da ɗansa yana makaranta, ya bugo waya ya ce, "Baba, ina zan dawo yau." Uban sai ya buga waya ya ce a yi abinci da wani, a yi abinci da wani, tunda ya sanar yana zuwa. To kuma sai aka samu tangarɗa, ranar bai taho ba, alhalin an riga an yi abinci da shi. To shi kuma ganin tun da dama tun jiya na yi waya na ce zan je jiyan, ban samu dama ba, to yau sai bai yi wayan ba ma, kawai tafi direct. Yana zuwa ya samu gidan babu abinci. Yaya ce a ai baka yi waya cewa kana zuwa. Ɗaya ke. Na biyu kuma dama ko da ka yi waya kana zuwa, ba za a yi abinci da kai ba, saboda madadin naka da aka ɓata jiya. Ko ba fahimta ba? Madadin jiya inda ya zo akwai abincin sa yi. To yau in ya zo zai zauna yunwa a madadin abin da aka ɓata jiya. Wannan ba tsari ba, ina hauka ne. Kar ka yadda kuma an ce wai a auna abincin kuma sai ka dan ba su wato babu iska a bakin abin gaba ɗaya, ka shaƙi shi a ƙarshe. Ko ba fahimce ne ba? Yanzu ka lura da kwalban Coca-Cola ko Fanta, ai ana cewa kwalba guda. Amma Malam Musa, kwalba tana cika? Ana ɗan barin iska ai. Ko cikin ka in zaka ci abinci, annabi ai ya ce kar ka shaƙe cikin ka, bar iska ko? To su ma kar ka kure su haka, ka ɗan bar musu ɗan space kaɗan. Haka ake da buƙata. Allah ka fahimtar da mu. Don haka Allah ya ce lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. Sannan wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
Sifa ta bakwai, bayan Allah na ƙwarai, la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa bauta ma wani Allah tare da Allah, a ce su bauta ma wani abin bauta daban, ba sa yi. Kullum Allah kaɗai suka sani, tunda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Dan haka la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa bauta ma wani Allah tare da Allah, shi kaɗai suke bauta. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah, ba sa kashe rai wacce Allah madauki ya haramta kashewa, illa bil haqqi, sai dai inda gaskiya. Da gaskiya ma'ana yayi abin da ya kamata a kashe shi. Misali, Allah maɗaukaki ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, wanda ya kashe mutum ka kai za a kashe shi. Manzon Allah ya ce la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Jinin musulmi baya halatta a zubar da shi sai da ɗayan uku. Sai da ɗayan uku, annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai kai tsaye Allah ya ce a kashe shi. Na biyu, annabi ce wasayyibu zani, wanda ya yi aure kuma ya yi zina. Na uku sai ce wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar addinin sai bar jama'ar musulmi, shi ma za a kashe shi yayin ridda. Idan ka cire wa'annan, annabi ce ba a zubar da jinin musulmi. Sai kuma akwai gurare ɗaiɗaiku da shari'a ta yadda a zubar da jinin musulmi, amma wani lokaci kuma za a kashe shi ba a matsayin kafiri ba. Yanzu misali, kamar mutumin da ya ce ya ƙi yin sallah a zahar, wane lokacin sallah ya ce ba zan yi ba. Kamar yaya ce ba zan yi ba? Shin ba ka yarda da sallar ba ne? Na yarda da ita, kawai ba zan yi ba. Ka san lokacin azahar da la'asar a haɗe suke, magariba da isha'i a haɗe suke. Yake sai a jinkirta har zuwa la'asar. Wani lokacin sallah ce, ɗazu ni ban ce muku ba zan yi ba ne? Yake nan mun je mu yi la'asar mu dawo. Har sai an kai lokacin da muna dab da faduwar rana, tunda lokutan azahar da la'asar suna haɗe. Sai mun je lokacin da raka'a ɗaya ce kaɗai ta rage za a iya yi kafin rana ta faɗi. Wani sallah ce ba na ce ba ba zan yi ba. Bai ce ba bai yarda da sallah ba, don misali da ya ce bai yarda da sallah ba ya kafirci. Ya yarda da sallar amma ba a ga dama ba. To wannan hukuncinsa za a kashe shi haddan la kufran. Za a yi masa haddi a kashe shi amma ba kafiri ba ne. Kuma za a je a binne shi a makabartar musulmi. Amma waɗanda za su yi mar sallah kuma za a nemo mutanen banza su sallace shi. Yanzu mara Mamad, ina za a samu mutanen banza? Eh? Ai ka sa wasa a masallacin da ba za a samu mutanen banza. Mutanen banzan yadda za a same su a shari'a, sai a zo a tara mutane a ce to wane dai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, an kashe shi. Kuma kun sani a shari'a ana son mutanen banza ne za su sallace shi. Da haka duk wanda ya san shi mutumin kirki ne ya yi zamansa, iya na banzan muke zo za a je a sallace shi. To duk wanda ya zauna ya ƙi tashi a matsayin shi na kirki ne, shi ne na banzan. Dole shi za a tilasta masa ya je ya sallar. Shi ne na banzan. A ba shi ne ya zauna na kirkin, ai shi ya baiwa kansa ko? An ce wanda duk ya san na kirki ne ya zauna, na banzan sa taso, shi kuma sai ya zauna haka. Bai ba na shi na kirki ne kenan ba. To daga ranar ya zama na banza. Dole sai a kira yan sanda a ce to ga can mutanen banza suna zaune, a tilasta a je a yi sallah abin da shi. Da haka kana ce ɗorawa. An gane ko?
Gaskiya ne.
Eh, su ma ɗorawa kana gani akwai mutumin da ba na banza ba da kuma yana ɗorawa. Akwai abin mamaki, an ce akwai wanda yana ɗorawa baya neman mata kuma baya shan giya. Shi sana'a ce take kashi ɗorawa. Na ce to kaga wannan sana'a ɗin ba laifi, amma bai samu guri ba. Dan daga sai kuɗin goro ake yi a gurin na fi sabilillah. Wani sana'a ce kuma da gaske na yarda hakan din ne. Amma kuskure ne kuma shi a karan kansa ya zama iya ɗorawa ce zai je ya sana'a. Duk abin da aka jefe shi da shi jama'a za su yarda da shi. Da haka duk filin fatas kuɗin nan sai can da zai je zauna ya yi abin nan. To Allah ya gane da Don haka wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznuna, sannan ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, mana ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, wahidan min al-thalatha, wanda duk ya aikata ɗaya cikin ukun nan, ya bauta ma wani Allah, ko kuma ya kashe ran da Allah ya haramta, ko yayi zina, to yalqa afaman, ya haɗu da babban laifi, ai uquba, zai haɗu da azabar Allah. Wata ran ana zaune, Abu Hurairah, Imam Muslim ya rawaita, ya ce ya Rasulullahi, ayyu zambi a'zamu inda Allah ta'ala? Wani zunubi ne yafi girma a gurin Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. A wata riwaya wa huwa khaliquka. Ka sanya wa Allah kishiya alhalin Allah ne ya halice ka. Kamar faɗin Allah wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Dan haka sanya wa Allah kishiya, ya halice ka, ya baka hankali da ilimi da basira da kaza da kaza da kaza, kuma ka dawo ka bauta ma wani, to zunubin da ya fi komai girma kenan. Shi yasa Allah ya togo ya ce a kowane laifi ma wannan ne baya yafewa, saboda akwai da hankali. Duk mai bauta ma wannan Allah mara hankali. Malam, mutum ne zai je ya samu bishiya ya sare ta ta ƙasa, ya sare reshen, ya sare, ya sassake ta, ya gyara gyara, ya yi wa bishiyar ido, ya yi mata ido, ya yi mata hanci, ya yi baki, ya yi kunne, ya yi kafa, ya yi hannu, ya yi ciki. Sannan kuma sai ya sunkuya ya ɗauko bishiyar a bayan wuyansa, gungumin gida. In ya sunkuya ɗauko, sai ya kawo gungumin nan gida, ya wanke shi, ya shafa masa mai, ya sa masa kaya, ya sa masa suna, kuma sai ya faɗi ya durkusa wai yana gaida wani icen. Idan Allah inda hankali, kai ne Allah icen ko Allah ne icen ne Allah? Ai kai ne Allah, tunda kai kai shi. Zaka mai bauta ma wannan Allah, ko Allah bai hana ba ma misali, akwai rashin hankali a ciki. Da haka annabi ya ce ka sanya wa Allah kishiya alhalin Allah ne yayi. Ya ce masa thumma ayyu, bayan wannan kuma ya Rasulullahi sai wanne? Sai manzo Allah ya ce wa an tuzani bi halilati jarika, ka yi zina da matar makocinka. Wato zina gaba ɗayan ta laifi ce ita, amma zina mafi muni mutum ya yi zina da matar makocinsa, shi laifinsa na daban ne, ba irin ordinary zina ba ne, shi wancan special ne. Mutum ya yi zina da matar makocinsa shi ne zunubi na biyu mafi girma. Ya ce masa sun ma'ayyu, bayan wannan kuma sai wane laifi? Sai ya ce masa an taƙatula waladaka, ka kashe ɗanka da kanka, makhafata an yat'ama ma'aka, kana jin tsoron kada ya taso gurin ciyar da shi abinci ka sha wahala. Yi a family planning mana wala. Family planning. Yanzu yanayin Buhariyan nan malam, akwai a je a yi allura kawai. Yanzu kin ga akwai wani abin da ake sokarawa a hannu, akwai wata ƙwaya da ake sayarwa. Saboda wai Buhariya baya buƙatar yara su taru. Allah kuwa ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Kar ku kashe yaran ku saboda wai tsoron talauci, domin ba ku kuke ba su arziki ba. Ta hannun ku ne arziki yake zuwa kawai, amma ba ku kuke ba su ba, na hannu. Narzuquhum wa iyyahum ko narzuquhum wa iyyakum, ayoyin biyu ne. Mu za mu arzuta ku da su, mu arzuta su da ku. Wani bawan Allah in ya fita neman abinci, wallahi ba dan albarkacin ƴaƴansa da suke gida ƙananan yara ba, wallahi shi kaɗai ne Allah ba zai bashi ba. Zunuban da yake yi ba kaɗan ba ne. Amma Allah zai tausaya masa saboda ya sa wasu ƙananan yara bayinsa suna ƙarƙashin wannan bawan nawa. In na bashi ta hannunsa ne wa'ancan yaran za su samu, sai Allah ya bashi. Haka sai zo gida ya taka fafa, ba ku san wahalar da ake sha ba. Kai kuma baka san albarkar wannan da ka ci ba. Allah ya sa mun gane. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata wannan, yalqa afama yudha'af lahu al'azab.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya aikata wannan abubuwa guda uku ko ɗaya daga cikinsu, to yudha'af, za a ninninka masa Wannan wa fi qira'a, wata qira'a to yudha'af bit tashdidi, a ce yudha'af lahul azab ko yudha'af lahul azab. Akwai qira'ar Ibn Kathir kuma yudha'af lahul azab. Yudha'af ba jazmi za a yi ba, sai a yi rafi, a ce yudha'af lahul azab, za a ninninka masa azaba dan alkiyama. An gane ko? Wa ya khalud fihi, kuma zai dawwama. Wa ya khalud nan bi jazmil fi'ilaini badalan. Kana iya cewa wa ya khalud kamar can da kace yudha'af. In kace yudha'af lahul azab, nan ma sai kace wa ya khalud fihi muhana. In kace yudha'afu lahul azab, nan kuma sai kace wa yakhludu fihi muhana. An gane ko? Kana iya jazmin fi'ilai ne, ka daura fi'ilin nan guda biyu badalan a matsayin badali. Wa bi raf'ihi ma, kana iya musu rufa su biyun isti'nafan saboda fara sabon zance. Wa yakhlud fihi, mutum zai dawoma cikin azaba muhana a wulaƙantacce. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana kuma yayi wato yayi imani da Allah, wa amila salihan, yayi aiki amalan salihan, aiki na ƙwarai. Fa ulaika, waɗannan waɗanda suka tuba, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin, Allah zai canza wannan munanan ayyukan nasu almazkura waɗanda aka ambata, Allah ya maida su hasanatin, kyawawan lada, fil akhirati, a lahira. Wannan kuma farala ce sai daga Allah. Ka yi masa laifi, amma in ka tuba, madadin kawai a shafe zunubin shikenan ka je abinka an yafe ba. A'a, sai a ce to zunubin guda nawa ne? Guda 10 ne? Eh, to kowane zunubi ɗaya a sa lada 10 a gurin. Ba wai kawai za a shafe a ɗebe zunubin a barka ba, sai an maye gurbin da lada. Kowane zunubi ne za a baka lada 10 tun da ka tuba. Amma kaga tuban kuma sai ya gagare mu. Manzon Allah fa da kansa, wanda Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, abin da kai da wanda baka yi ba. In annabi zai dawwama yana aikin laifi, misali fa muke yi, to dama a yafa suke. Shi a gurinsa ba laifi ba ne, dama a yafa suke tuntuni. A hakan kullum sai ya yi istighfari sau 100 kullum. Istighfari to na menene? Na ya koya mana ne. Mu da ko zunubi ɗaya baka da garantin an yafe maka, amma har gari ya waye, rana ta faɗi, mutum ya kwanta bai istighfari sau ɗaya ba, an lalace. Ya za ga malaman mu suka ɗora mu akan istighfari sabahan wa mafa'an. Da safe za ka yi aƙalla 100, da yamma za ka yi 100 in kana Tijaniya. In kana Ƙadiriya, duk bayan sallah ne ake istighfari. Saboda wai shi sufi kullum kullum wai a cikin laifi yake. Shi bai taɓa kallon kansa wai mutumin kirki ba ne shi. Kawai shi kullum a laifi yake. Don haka dole ka sai ka istighfari. Wannan kuma kai dan koyo kenan fa, baka shiga cikin asalin manyan mutanen. Amma malam, mutum sai gari ya waye ba ruwansa da istighfari, kuma zunubin nan na yanzu daban, na anjima daban, na gobe daban. Wani a nan yana cikin masallacin zai zunubi. Kaga masallaci ne kamar ya tafi gaban Allah ko? To a nan zai zunubi. Mun taba shiga sabon sallah aka zare man 750. Wallahi tallahi na rasa to liman din ne ni ya ɗauke mu ko ma mun gefe da ne ko ya rasa gani. Ni a lokacin abin da ya bakanta mu, da ya ɗauke 700 ɗin ya bar mun 50 ɗin da hawa mashin, da zan ɗan ji daɗi. Wala da ƙafa na taho. To wannan tahowa da ƙafan da ya fi da hankali. Ko ba gane ba? Don haka mu zama masu istighfari sosai, muna neman gafara Allah. To wanda ya nemi gafara Allah, Allah zai yafe masa, kuma bayan ya yafe ya maida gurbin kuma ya zama lada ne ma ne kene. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ga wanda ya nemi gafaran, rahiman kuma Allah mai tausayi ne. Domin saboda tausayin da yake muku nema, bayan ya kankare zunubin sai ya maida muku gurbin da lada. Wani mutumin yana tafiya a dokar daji da abar hawansa, doki ko raƙumi, abincinsa da abin shansa yana kan wannan abin hawa. Sai ya ji fitsari, ya ce bari ya dan zagaya bayan da bai fitsari. Ya gama fitsari ya juyo, sai ya nemi doki ya rasa. Gaba daji baya daji, ba doki, ba ruwa, ba tuwo. Ya nema, ya nema, ya gaji. Kenan akwai wata bishiya, sai ya je kwanta gindin bishiyar yana jiran mutuwa.
Tunda ba ɗan adam a gurin, ba abinci ba ruwa, to me ya rage masa banda mutuwa? Yana jiran Azra'ilu ya zo. Ya fidda rai ba, yana daga kai kawai sai ga dokin nasa a gefen ka, dokin yana tsaye. Ya lalima gurin ruwa, ka san ko kai ne yanzu ka kai azumi me za ka fara nema? Ya lalima ya ji ruwan yana nan. Sannan ya lalima gurin abincin ya ji shi ma yana nan. Saboda farin ciki ya ce, kai, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ka ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Annabi ya ce akhba min shiddatil farih. Saboda tsabagen farin ciki ma har kuskure yi. Kaga dai farin ciki ya kai matuƙa ko? To in ka saba wa Allah, in ji manzon Allah, in kai istighfari Allah ka yafe mu. Allah yana yin farin ciki sama da farin cikin wannan mutumin. Kai laifin fa. Kai ne kace ya gafarta maka, amma shi daɗi yake ji ka roƙi gafara. Kuma gafaran ba shi zai yi amfani ba, kai zai amfana, amma ya fi ka jin daɗi kuma. Dan haka malazanci neman gafarar zunuban mai uwa. Kullum kana aikatawa, Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari. Kuna zunubin nan da dare da rana, wa ana aghfir zunuba jami'an, ne kuma duk zunubi yafewa nake yi. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta mana. Aghfiru lakum, in gafarta muku. Allah fa so yake ku zo ku nema a yafe muku ma. Allah mun gode maka, Allah ka yafe mana. Dan haka sai Allah ya ce wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man taba, duk wanda ya tuba min zunubihi, daga zunubinsa, gaira man zukira, ba wai iya wanda aka ambata a baya ba, kowane irin laifi ne. Idan har ka tuba wa amila salihan, mutum yayi aiki na ƙwarai, to ku sani fa innahu yatubu ila Allah mataba, to fa ya tuba tuba mai kyau kenan zuwa ga Allah. Ai yarji ilaihi, ya dawo ga Allah rujuan, kyakkyawan juyowa, fa yujazihi khairan, Allah zai masa kyakkyawan wato sakamako. Manzo Allah ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda zai nemi gafara Allah ya yafi masa wani zunubin sa, to yadda ka san bai taba yi ba ne. Wallahi da in kaga Allah bai yafe maka zunubin ka ba, wallahi baka istighfari ba. Duk duniya ma malam, a cikin duk abin da ake roƙon Allah ba mai saukin samu kamar istighfari, kuma ba mai falala kamar istighfari. Ka duba fa annabi Nuhu ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk fa asradiyar istighfari kawai. Bayan ka yi istighfari an yafe zunuban, a dalilin wannan ɗin kuma sai a kawo ruwan sama kuma mai yawa, a ce bayan Allah nan sun tuba, to a wadata su da ruwa. Ruwan ma mai kyau, mai dirara, mai zubowa kamar da bakin ƙwarai, an ji ba shi. Wa yumdidukum bi amwalin, kuna kasuwa, Allah sai ce to ai suna istighfari, a ƙara musu duke su. Haihuwa ce kuka rasa, ce to wannan ai suna istighfari. Wa banina, a ba su haihuwan ma 'ya'ya maza saboda istighfari. Mana amfanin istighfari ba wanda ya san iyakansa. Zaka ina ganin za mu taƙaice a nan da sauran aya biyu ne kuma uku mu je ƙarshe, amma za mu taƙaice saboda ɗan bayanin minti 2 ko 3 da nake so na yi yanzu. Wannan harka da aka shiga ta cashless policy ɗin nan, wanda babu kuɗi a hannun mutane, sai dai a yi aiki da banki, a tura lambobi a matsayin kuɗi. To ya kamata mutane su fahimce shi. Wannan wani abu ne na jujjuyawan zamani, zamani ya juya ya zama haka. Yanzu ana gata malam, kamar ku dattawa, a shekarunku zuwa yau, kuɗi canji kala nawa ko gani? Yanzu kuɗin da kuka taso kuna yara, ina jin ai kamar yanzu babu kuɗi ba. Ashe dama canza kuɗin nan ba sabon abu ba ne. To wancan wanda kuna yara kuka ganin, to iyayenku da kakanninku kuma ba shi so gani ba. Kun fahimce ni? Kowane zamani yana zuwa da abin da yake daidai da wannan zamani. Dan haka ba abun mamaki ba ne dan an samu canjin.
Ashabul Kahfi, bayan da suka shekara 309 suna bacci, ba sun tura ɗayansu ba, fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madinati. To ɗayan ku ya je da kuɗi, dan sun tafi wannan kogon da kuɗi da su sun ɗauka wai jiya suka kwanta, yau sun farka. Suka ce ka je gari da wannan kuɗin, fal yanzur ayyuha abka ta'aman, a dan siyo mana abinci mai kyau. Abincin baka je wai abka ta'aman, sai an duba mai kyau, saboda su suna da garantin da kuɗi a hannunsu. Suna miƙawa mai ɗan kasuwan sai ka bace wannan ɗin menene? Wannan ɗin kuɗi ne, kuɗi ne mana. Ce kaɗa yawa jama'a, wannan kuɗi ne. Wani da karɓa ce, ai wannan shi ne kuɗin da aka ba mu tarihi, an ce an taɓa yin kalansa ɗin nan. Shi wannan ya ce wani an taɓa yin kalansa jiya jiya mu bar gari, yau ka ce wai har an ba ku tarihi, ya ce jiya mana. To ai iyayenmu ma ba su ga wannan kuɗin ba, iyayenmu ma a tarihi suka ji. To shekara 309 ba. Wala bi fi kahfihim talata mi'atin sinina wazdadu tis'a. An yi canje-canjen kuɗi ban sani ba.
Kudin na adam mana bisu kawai.
To ka gani, Allah ne ya san abin da ma aka zauna a ciki. To kaga kenan ashe dama a tarihi ana canje-canjen kuɗi. To mu ma sai ya zo mana a zamanin mu da canjin kuɗi. Mu yanzu kuɗin ba a hannu za ka riƙe shi ba, yana sama, yana iska. To zamanin nan da ya zo, muna kira ga mutane, duk wanda ya samu dama ya buɗe akawun ɗinsa na banki. Ka tafi da zamaninka. Wannan shine zamaninka. Yanzu an riga ta Malam Musa, kuna yara, inda an ce muku akwai wani zamanin da zai zo kuɗin a iska za a riƙa tura shi, to wanda ya baku labarin za ku ce ba wace ne kuɗi kuma a iska. Amma ga zamanin ya nuna muku ana yi da gaske. To zamani zai kai matakin da yanzu kuɗin ma ba irin wannan ɗin ba ne, cryptocurrency, Bitcoin ne. Zamanin in yazo kuma shi ma wannan ɗin sai ya koma ƙauyanci.
To ya wance yake shi kuma? Ai kuma da babu gajiya kuma.
To malam zai ba ku gajiya ne saboda ba ku shiga cikin lamarin. Da zaran kun shiga za ku iya. Yana ka ta malam, kana da waya? Ai da baka da waya ne. Da ka zo ka samu waya kuma, ai ko rubuta sunanka baka iya ba. Baka san inda zaka danna ka kira ba. In an kira baka san ina zaka ɗauka ba. Amma an waye gari wannan duk ka iya su. To wannan ma haka ne, zaka zo ka iya shi. To kuma ya buɗe bankinsa na farko kenan. Na biyu kuma, wannan harka ce ba iya Najeriya ake ba, duniya ce gaba ɗaya. Kuma harka ce mai sauƙin gaske. Daga nan sai ka tura kuɗi, ka tura kuɗi Kano, ka tura Lagos, ka tura Ingila, ka tura Dubai, ka tura ko ina, ka tura kuɗi a duniya. Sai kuɗi ya zo maka, kuɗi ya je can, a sai kaya baka je China ba, a turo ma kaya daga China har nan kuɗi su. Ni na gani ra'ayar aini, ba labari ba. Mu ne muka saya kaya tun daga China aka kawo, ba Potiskum aka kawo ba, gada talakawa aka kawo. Eh, har gada talakawa. Ana yi. Don haka kowa ya lazimci wannan abu na zamani. Malam Sule Zaki, ina yawan gaya muku wannan magana. Ya yi wata magana ya ce in zamani ya ɗinka riga, in dai rigar ba ta nuna tsiraicin mutum a fili, to kai ma ka ɗinka ta kasa. Don kar ka zama a zamanin ka ga kalar rigar da ake yi, kai kuma rigar ka daban. Sai aka kallon ka wani kala. Mutane suna yaɗa jita-jitan wai yanzu sadaki ma an koma turawa a akawun. Ai ko ni yanzu zan yi aure malam, sadakin da akawun zan tura. Ina zan samu tsabar kuɗi ₦100,000? Ga ni kuɗi, Malam Musa. Don haka kawai gidan su yarinya zan ce ku kawo akawun nan ba. In na tura kuma sadaki yayi.
Yayi.
Amma muna kira ga mutane kuma masu bambanta farashi abin da yake kuɗi a hannu da na kuɗi a sama, a bambanta shi, wannan haramun ne, wannan riba ne. Shari'a ban taɓa yadda da kaya ɗaya farashinsa biyu ba. Kuma kayan da ka sayo shi a kasuwan ƙauye 25,000 da kuɗi a hannu, 25,000 da kuɗi a hannu, in turawan ne ma 25 ɗin za ka saya. Kai ma idan ka zo za ka sayar da kuɗi a hannu 30,000, Ka ci riban ₦5,000, riba ba ta yawa. To in a tura maka kuɗin za a yi ma 30,000 ɗin ne, kar a bambanta masa kuɗi.
Kada ƙara biyar.
Kada a ƙara ɗaya ma, kada a ƙara. Idan mutum ya yi ƙarin wannan, ya ci riba. Shi ko wanda ya yi riba, kun san Allah ya ce fara bi harbin min Allah wa rasuli. To ku zo kan mu gwabza yaƙi ni da ku, in ji Allah. Kuma annabi ya ce zina ta kasu kashi 72 ko da uku. Mafi ƙarancin laifin zina shine kamar mutum ya zina da uwarsa, ko kuma mutumin da ya kashe annabawa 60. Malam, ba annabi ba, musulmi ordinary kawai, wanda ba mumini ba, musulmi. Annabi ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min iraqati dami imri'in muslimin. Duniya a sabon a ce duniya ta bindiga da Ka'aba da Kudus da masallacin Annabi da kowane masallaci da ka sani ya lalace, ya fi sauƙi a gurin Allah sama da a ce an kashe musulmi ɗaya. Wannan ba mumini ba, da musulmi. To kai kuma sai aka ce in ka ci dirhami ɗaya na riba, to daidai yake da ka kashe annabi guda 60. Dan Allah, ya laifin kai ke a gurin Allah? Wala ko kafiri ka kashe 60, ba musulmi ba ma, kafiri ka kashe 60 ba tare da hakki ba, babu kai babu aljanna. Kai kafiri ɗaya in dai babu hakki ka kashe shi, manzon Allah ya ce babu kai babu aljanna ɗaya. Ba musulmi ba, malam komanda, wanda baya sallah, baya karatun Qur'ani, baya komi, amma kuma bai zo ya yaƙe mu ba, ba yaƙi ake ba, kawai sai ka kashe shi. Annabi ce lam yarih ra'ihat aljanna, babu kai ko kamshin aljanna ba ka ji ba. Yaya kuma in musulmi ka kashe? Sai aka ce kai kuma in ka ci dirhami ɗaya na riba, to kamar ka kashe annabi guda 60. Ta ina za ka fuskanci Allah? Kuma mutuwa dole. Don haka a daina karya taliya don a samu cash, a daina karya sabulu don a samu cash, a daina yin hikimomi. Allah ba a yi masa hikima, ba a yi masa dabara. Mu kiyaye, yan uwa. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahidu. Wannan tunatarwa ce ga wanda Allah ya ga dama ya wa'azantu. In baka ga dama ba kuma sai ka je ka yi. Da kuma mai gidan biredin da an ce ba zai karɓi wato transfer ba a wanda yake raba musu masu biredi, zai takura, ce dole sai kun bashi cash. In kuka bashi cash ɗin, shi kuma idan ya koma ana zuwa a bashi ya ba da 900,000, a tura masa miliyan 1. Tunda shi fulawan da yake karɓowa daga Kano, shi transfer yake yi. Shi in ya takura masu shayi daga gurin mu, irin masu shan shayi, dubu naira 100, 200 mun hada, dole za su bashi cash ɗin kuɗi. Shi kuma idan ya tara, to Allah ya biya, in ya tara ɗan 900,000, in ya tura ma kai ɗan kasuwa, sai ka tura masa miliyan 1. Shi kuma da 900,000 nan sai ya je kasuwar ƙauye, wannan garin 900,000 da ya tura miliyan 1, kaga shi an yi riba a nan ba. To kuma sai a ƙara yi zuwa a je a yi riba a kan riba da wannan 900,000, sai ya sayo kayan da ta kai ta miliyan 1 da dubu ɗari biyar. To kaga riba akan riba kenan. Yan uwa, wannan halaka ce, mu haƙura da Allah. Baqiyatullahi khairul lakum wa in kuntum mu'minina. Dan kaɗan ɗin da Allah ya bar mana, wallahi ya fi albarka. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana mutuncin mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Lokaci ya tafi, don haka za mu takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.